Ai ba shawarar baba za zuwa.
Wato.
Kaga dai ka ɗanke daga cikin tsalan dattin baba. Ka ɗanke da ka gani.
Ai moɗa an gama. Allah ya ba mu
Kishiya kawai, kishiya ina gaya ma samun sauƙin ka kenan.
Ai tun ɗazu nake ta jiran ka. Shiru. Ina yini? Ina gajiya. Lafiya lau.
Abba na ciki kuwa?
Yana ciki.
Ko? Ga mutum ne na kawo miki ai tun da ke kin ki zuwa.
Ai ba na ki zuwa ba ne, exam ne ke gabana, kai ma ka riga ka sani tuntuni.
Gaskiya na san haka. So Aisha
Kuma in ban je ba kuma ka zo ka dame ni da ban je makaranta ba, ban je na exam ɗin da ke gabana ba, shi yasa.
Akwai wannan. Aisha, ga mutum.
Lafiya lau, ya aiki?
Inda nace tunda ta ki zuwa gara ke ki zo ko? Ta ki ta je ta ga ɗakin ta. To ina ganin mu sai mu karasa, sai dai kuma ina ganin Maimuna. A gaskiya akwai hanzari ba gudu ba. Kin ga Aisha da kike gani? Ina son gabatar miki da ita a matsayin 'yar uwa.
Haka ne.
Muna zaune lafiya kuma yadda rayuwar gidan nan take, ina fata ke ma in Allah ya sa al'amarin nan ya yiwu ya tabbata da ni da ke, to ki kasance kin yi koyi da irin abin da take. Ba ina nufin cewa ke ba ki da ko tarbiyyar da zaki hakan ba.
Haka ne, tunda ba mu zauna da kai ba ai kana da right ka ce mun haka.
To amma dai wannan shine gaskiyar abin da nake son gaya miki. Muna zaune lafiya kuma ke ma ga alama tunda an ce juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ke gane ta, eh? To Allah ya ba mu zama lafiya.
Amin.
To ni dai zan dan ƙyale ku dan tattauna minti 2, ina cikin mota. Aisha, in kun gama ina jiran ki. Eh? Yes. Wayo Allah na, to ina jiran ku fa.
To shikenan haka gama firar taka.
Kya ƙara samun da ita.
Muna tare da ke sannan ki ce za ki tafi. To yaya?
Lafiya ya sama ma.
Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya lau. Ina son wata rana in zo in miki wuni, amma abin da ya sa ni ba zan zo yanzu ba saboda exam ɗin da ke gabana.
Na san makaranta wannan kan ba shakka.
Haka ne. Ina son ne in zo wurin ki wata rana in miki wuni, amma sai ranar da bai gida in zo in miki wuni.
Me yasa ran da bai gida bai ai ya kamata a ce dai ki fara koyan irin zaman da za mu yi tun daga yanzu.
Haka ne.
To sai an jima.
Ka gagara mu tafi kenan.
Ayo kuma ba.
To shi kenan, kana da so ka tafi ka bari.
Sai an jima.
Ki gaya min da su Hajiya.
To za su ji.
To wadanda.
To sai an jima kenan ko?
Sai an jima.
Ta.
Gaskiya alhamdulillah na ji daɗi. To yanzu ke Delu, babu abin da kike so?
Ni ba abin da nake so. Saboda ka san ni a gidan an riga an mun komai, tunda sun san auren nan ya matso gobe ne tarewa, don haka an riga an mun komai da komai, bana buƙatar komai.
A'a, abin da nake nufi Delu, su abin da suka siya a gida daban, ni kuma abin da nake so in siya ni ma nawa daban. Zan iya cewa watakila su dolansu ne. Ni ko yanzu kin ga duk iyakar abin da ranki yake so shi nake so kawai ki magana. Kar ki ci komai.
Ni bana buƙatar komai, ai ka san da ina buƙata ba zan ɓoye maka ba, zan gaya maka.
To yanzu saura wani abu ɗaya. Gaskiya in har Allah ya sa kika shigo gidan nan lafiya, ina da wata matsala babba. Kin ga Kande? Kin ga Kande? Wannan matar ba ta da mutunci, shashasha ce. Dan Allah kar ki saka mata fuska. Kin ga ita dai ga ta ba tsafta, ba ta iya tsafta ba, ba ta iya zama da makwabta ba, kuma abin da ya gashi nan ba tsari. To ni dan Allah abin da nake so da ki, in kika shiga gidan nan kar ki saka mata fuska ko kaɗan. Ki dai gyara ya naki ya naki, ki yi tsafta yadda ya kamata, saboda in na shigo ni ina wajen mai tsafta.
To shikenan, kwantar da hankalinka kamar tsumma a cikin randa. Kai dai kawai ka sha kurminka, Allah dai ya nuna mana wannan auren lafiya.
Ya kuski sina mutakaskas wujuwalo jangu. Wace ce nan nake gani?
Ni ce, malam.
Karki taka. Ratso daga nan.
Nan wajen?
Dawo nan ki zauna, zauna da kafan dama. Karki taka ɗan tsuru. Me ke tafa da ke?
Boka, zan gaya maka. Gaskiya magani fa bai yi ba. Dan kaga gobe fa za ta tare.
Ƙarya suke yi. Barin baki wannan. Rike wannan, da zaran an kawo ta, kafin mutane su watse, ki sa mata shi a cikin abinci.
To.
Ki ajiye abincin, bayan mutane sun watse, ki ɗauka ki ba ta abincin ta ci.
To.
Za ta fita, ba za ta ƙara dawowa ba.
To, ai ko na gode.
Ki kawo mani hanjin kiyashi, tashi ki fita na taimaki.
Zan nemo shi. Na gode.
Kamal, ina tantabarata?
Ke daga fitowa ko gaisuwa babu, har yanzu baki rabu da tantabaran nan ba.
Na ce wai ina tantabarata?
Ko gaisuwa babu sai wai ke baki rabu da wannan tantabaran ba ne?
Salamu alaikum masu gidan nan. Gafaran ku dai masu gida.
Amma alaikum salam.
Hajiya.
A'a, Ce?
Kina ciki? Ga dallaliya ta yaran mata, Hajjajo.
Na wuni.
Lafiya lau.
Shigo ciki mana.
To, ashe kina ciki? Wayyo Allah, bismillahir rahmanir rahim kai. Garin nan yau ana dan zahi zafi fa, Hajiya.
Allah, kin sha talla.
Kai na sha talla. Ai kin san sha'anin namu, sana'a ta mu ta yawo ce. Shiga wannan gida, fita wannan. Wallahi Allah, ina wuni?
Na gajiya.
Ya gajiya?
Ba gajiya.
Madalla, gafa haja tamu. Kin ga wannan nake sayan ma kowa. Na ce sai dai ke zan kawo mawa. Na san ke yar kwalliya ne. Na ce ga yana in kawo maki ko kya saya.
To ai duk wa'annan ina da su.
Ko?
Dan wancan leshin ma jiya Alhaji ya kawo min irin su har guda biyu ma.
Ha? Ba shakka. Ai shi ya sanya ba abin da ya dame ki.
Lafiya, me yake leƙe? Me yake leƙe ne?
Kin san abin namu ne. Tunda mu muna tare da iyayenku shekara da shekaru. Bai kamata ba mu ɗan ji wani abu in kuma yi shiru in ƙyale ki. Amana bata ce haka ba. Na zaman tare. Amma gaskiya baki ji yanda ake zagin ki ba a garin nan.
Ni ana surutu na a gari, wai na yi me?
Zagin ki ake wallahi, ni kuma kin san ba zan so ba. Saboda dai ana tare da iyaye da kakanni shekara da shekaru. Bai kamata ba a ce muna jin abubuwan ku a gari. Baki ga yanda raina ya ɓaci ba.
Na shiga gidan wata na je na faɗi wani abu ne ko na je gidan wani na ɗauke mai wani abu?
A'a, kwantar da hankalinki, ba sata ba maita. Saboda yadda neman auren da mijinki ke yi.
Ni na ma sha wani abu ne daban.
Wannan ba babban magana ba ce, Hajiya? Mijinki na neman aure?
Ba komai, ina jin ki. Mijina na neman aure sai me?
Kin san babban abin da ya ɓata min rai? Saboda batun maganan gida da ya sai ma iyayenta. Kuma wai sannan me sunan motar nan irin wadda yaran mata ke shiga? Salati ko satali?
Starlet.
To starlet sunanta kenan ko? To yana nan ya kai sabadin yake wajen sabu ko me kuke yau to shi. Wai ya je ya kai wurin alhajin nan mai sai da motoci. Za a siya ma ita fa yarinya fa ta shigo gidan nan fa da motar. To ni dai gaskiya gaskiya na gaya maki ban ji daɗin wannan magana ba. Ai ya kamata ki san ciwon kanki. Miji zai yi aure, ki ɗaure mai gindi har kina wani raka shi.
To ai da sani na zai aure, duk maganan da yaka ji ai ba haka ba ne. Amma kuma dan ya ƙara mata ai ba ya saba ma ƙa'idar musulunci ba ne. Ai addinin musulunci ya tanada.